To, barkanmu da dawowa. Yanzu za mu ɗauki example na biyu da muka fara a darasin da ya gabata, wato log 243 multiplied by 475, which is equal to log 243 plus log 475. To, kamar yadda na faɗi a darasin da ya gabata, kafin mu tafi kai tsaye wajen samo log 243 da log 475, mu adding ɗinsu mu samu amsar, muna buƙatar mu mai da wannan lambobin su koma in form of standard form kamar haka dai. Kamar yadda muke gani yanzu dai, 243 daidai yake da 10 square times 2.43, sannan kuma 475 daidai yake da 10 square times 4.75 a matsayin standard form of number kenan. Sannan a darasinmu na baya mun ga cewa log 100 daidai yake da 2, ma'ana daidai yake da log 10 square kuma daidai yake da 2 kenan. To, kamar yadda tsarin logarithm yake, mun san 243 daidai yake da 10 square times 2.03, don haka log 10 square times 2.43 daidai yake da log 10 square plus log 2.43. To, yanzu mun san log 10 square ya zama 2, don haka log 243 daidai yake da 2 plus log 2.43. Sai dai ba mu san menene log 2.43 ba, za ka danna calculator ko kuma mu je ga figure table yanzun nan, mu je mu dawo sai mu ga meye amsar da ke can. Ke gani ga 24 nan. 24 za mu duba under 3, under 3 za mu biyo layin 3. Idan mun kula, under 3 muna da 3856, to shi ne log 2.43, haka yake. To, masha Allahu, log 2.43 ya bamu 0.3856. Don haka mun samo gaba ɗaya log ɗinmu yadda muke nema. To, shi kenan, log 243 is equal to 2 plus 0.3856. Therefore, ko a calculator in ka danna za ka ga approximation kawai za ka yi, log 243 is equal to 2.3856. Domin mu samo log 475, shi ma dai hanya ɗaya za mu bi. Yanzu mun san log 10 square is 2. Don haka domin mu samo log 4.5 sai mu je figure table mu duba. To, shi kuma log 475, ga log table ɗinmu, za mu je inda yake log 47. Ga 47 nan, line 47, sai mu je to mu duba under 5. Ga under 5, under 5 in mun kula muna da 6767, shine under 5, gashi nan 6767, haka yake. Don haka log 4.75 daidai yake da 0.6767, kuma log 10 square daidai yake da 2 kamar yadda muka san shi a baya. To, idan muna da log 10 square a tara da log 4.75, to kenan ya zama daidai yake da biyu a tara da 0.6767, wanda yake daidai da 2.6767. To, a ƙarshe dai za mu fahimci cewa log 475 daidai yake da log 10 square plus log 4.75, wanda yake daidai da 2.6767. To, kamar yadda kuka gani, yanzu mun samo log 243 wanda yake daidai da 2.3856, sannan kuma mun samo log 475 wanda yake daidai da 2.6767. Don haka yanzu za mu yi solving ɗin mu haɗa su gaba ɗaya kenan, wanda log 243 multiply by 475 daidai yake da log 243 plus log 475. Don haka mun haɗa su, 2.3856 A tara da 2.6767 shine daidai da 5.0623. To, ina fatan dai an fahimci yadda muka samo log 243 da kuma log 475. Don haka haka ake samo su. Kuma insha Allahu a darasi na gaba za mu ga yadda ake multiplying numbers kai tsaye ta hanyar bayan an samo su a samo antilog. Yanzu ga exercise nan, sai a gwada, sai mu haɗu a darasi na gaba, wato use the logarithm to multiply a given numbers. To, sai a taya mu da subscribing da liking da kuma comment. Idan akwai shawarwari, za a iya mana kai tsaye zuwa ga wannan ɗinmu, number mu da ke kan channel. Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin sauraron mutum bi iznillah. See you tomorrow, insha Allah.